Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan cikin wannan gida, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da mashahurin sirri. Mun zo muku da mashahurin laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Samari, albishirinku, albishirinku, albishirinku. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma sai ka fahimci wannan budurwar taka ita ba ta son ka. Tana nuna maka ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya, tana ba ka ciwon kai, tana sanya ka cikin damuwa da tunani. To kai kuma ka rasa yanda za ka yi kuma kana son budurwar nan taka. To in har kana so ka mallake budurwarka saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirri na mallaka, za ka mallake budurwar taka. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin mallakar budurwa ne mujarrabi mai ƙarfin gaske da izinin Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta yanda da zarar mun saki wannan sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar budurwa. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah kana son wannan budurwar, aurenta za ka yi, amma kuma ita budurwar taka tana nuna ma ba ta son ka, tana nuna maka ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Da za ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa, ko idan ka mata magana ta WhatsApp ma sai ta ƙi sauraron ka, ko kuma idan kun haɗu ma in ka tare ta ka mata magana ta ƙi sauraron ka, ko kuma ka yi ta kiranta a waya ma ta ƙi ɗauka, kuma ba za ta biyo sawun kiran da ka mata ba. Kai kuma ka rasa menene yake maka daɗi. To in har kana so ka mallake budurwarka saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirri na mallaka, za ka mallake budurwar taka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Ko kuma wani saurayin za ka samu yana tsaka da soyayya da budurwarsa lafiya lafiya, sai wani wanda ya fi ka kuɗi ko ya fi ka wani abun duniya ko ɗan gidan wani haka ya zo, ɗan gidan wani manya haka ya zo ya ce yana son ta, ta karkata kansa, kai kuma take neman rabuwa da kai. To in har kana so ta dawo gare ka, to ka yi amfani da wannan sirri, domin wannan sirri ne na mallakar budurwa. Wannan sirrin ko da budurwarka ba ta son ka ma kwata-kwata, in dai ka yi wannan sirrin, to fa hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka, za ta ji ba wani namiji da take so a duniya bayan ka insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin mallakar yadda ake yin sa shine, idan namiji saurayi kana so za ka yi amfani da wannan sirri na mallaka, to da farko dai za ka nemo tawada, za ka nemo alƙalami, za ka samo farar takarda. Kamar yadda ka ga an yi wannan rubutu, to kai ma haka za ka rubuta a jikin farar takarda. Za ka ga an buɗe haƙuri guda ɗayan nan, to za ka saka sunanka ne a sama, sai ka saka sunan budurwar taka a ƙasa. To bayan ka saka, za ka naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan, to za ka ajiye ta. Shi wannan sirrin ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla. Ana yin sa ne duk bayan sallan farilla, asuba, azahar, la'asar, magariba, isha'i ake yin sa.
To idan ka yi sallar asubahi, bayan an idar da sallar asubahi kuma a masallaci ake son yinsa a masallaci. Yauwa idan an idar da sallar asuba sai ka yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To bayan ka yi sai ka ɗauko wannan layar sai ka ɗaura ta a saman carbinka. Bayan ka ɗaura sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin innahu ala raja'ihi laqadir. Da niyyar Allah budurwata wance, sai ka faɗi sunan budurwar taka. Da niyyar Allah ya mallaka maka ita. Allah ya juyo da hankalin ta kanka, Allah ya jawo ra'ayinta zuwa gare ka, Allah ya karkato da hankalin ta kanka, Allah ya jefa sonka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sonka da ƙaunarka. To sai ka yi wuridin innahu ala raja'ihi laqadir 1111. Da azahar ma ka yi 1111, da la'asar ma 1111, da magariba ma 1111, da isha ma 1111. Duk bayan sallan farilla ake yi 1111. Da asuba, da azahar, da la'asar, da magariba, da isha 1111. To ana yin sa ne haka tsawon kwana 7. A rana ta takwas kuma za ka samo kaji mata manya guda huɗu, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, ka rabar wa almajirai sadaka. Ita kuma wannan layar sai ka je jikin randa da ƙasa ka toni rami sai ka binne ta. In ka yi wannan sirrin yadda muka faɗa ma, ko da budurwarka ba ta son ka ma kwata-kwata za ta dawo ta ji ba wanda take so sai kai in sha Allahu.